Sardaunan Maulana ga yana mamaki, ya ce wai an ƙaryata hadisi da kalkuleta, yana ta bayani. To yau aiki ya biyo ta kanshi, shi ma da kalkuleta kuma za mu rusa shi.
Na'am.
Kowa ya ɗauko kalkuleta mu rusa Sardaunan Maula. Ba hadisi ma za mu shiga yau ba, domin su malaman masu ƙarya suna da masu ran da matattu, da kalkuleta wallahi ina iya rusa su.
Gaskiya ne.
Ba sai na shiga littafi ba. Da kowa ya ɗauko tashi. Na farko, tarihi ya bada, ya ce sun yi aikin hajji tare da Ibrahim Inyas. Ibrahim Inyas ya yi mashi addu'o'i, sannan kuma sun yi hotuna tare, ce duk wanda ya musa za a hiddo hotuna. Kuma idan ka ɗauko kalkuleta ka buga lissafin rasuwar Shehu Ibrahim da haihuwar shi, sadda Shehu Ibrahim ya rasu shi shekarar shi 6.
La ilaha illallah.
Shi Sardaunan Mola, mu buga lissafin, kuma shi za mu ɗauko tarihin haihuwar tashi, shi zai faɗi, shi Sardaunan Molan da kanshi. Ba mu za mu faɗi shekarar da aka haihuwa ba, balle ya ce an rage ko an ƙara.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Saurara ka ji. Ai da calculator duk muna iya rusa su, matattun da rayayyun. Saurara ka ji.
Sheikh Ibrahim Inyas ya kawo, ya taho aikin hajji. Ku zo mu je, Malam Kabiru, zo mu je mu gaida shi. Na ce wannan kayi abu mai kyau. Mu je mu gaida shi. Muka tashi muka je muka gaida Shehu. Na yi gaisuwa, na yi jinjina. Aka ce wa ke wannan? Ya ce Malam Kabiru Gombe kenan. Ya daga hannun Shehu ya ce Allah ya maka albarka. Na ce amin. Allah ya rufa maka asiri duniya da lahira. Na ce amin. Ya ce Allah ya baka aljannar firdausi. Na ce amin. Ya ce Allah ya ji kan iyayenka. Shehu ya mun addu'a, ya ba mu addu'a, ya zuba mun addu'a a filin Arfa ranar Juma'a. In amin suka ansa, suka ansa. Ina dawowa na ce an gama. Wallahi ba wani matsiyacin da ya sai sake shan gaba na yanzu. Shi yasa kuke nake takawa da confidence. Kuma yanzu mutum in ya isa ya sake ce mu ni da wuta ne. In ɗauko masa hotunan da muka ɗauka tare.
Sunana dai
To yanzu bari ku ji ranar da aka haife shi.
An haife ni a wani ƙauye da ake cewa Kure.
Bari ku ji.
Kuma yanzu mutum in ya isa ya sake ce mu ni da wuta ne. In ɗauko masa hotunan da muka ɗauka tare.
Sunana dai Muhammad Kabir Haruna Gombe. An haife ni a wani ƙauye da ake cewa Kure a ƙaramar hukumar Yamaltu Deba a cikin jihar Gombe. Sannan an haife ni a ainihin ranar 1 ga watan Julai 1969. An haife ni a ainihin ranar 1 ga watan Julai 1969. An haife ni a ainihin ranar 1 ga watan Julai 1969.
Haidan ku ji sosai. 1969 aka haife shi ko? To shi kuma wato a Sheikh Ibrahim Inyas, idan ka ɗauko tarihin, ya rasu ne 1975. Shi kuma Sardaunan Maula an haife shi 1969, shi kuma wancan 1975 ya rasu. To ka lissafa 1975 rasuwar Sheikh Ibrahim Inyas, shi kuma an haife shi 1969 da bakin shi ya faɗi. Da ka auna zaka ga lokacin shekarar shi 6 sanda Sheikh Ibrahim ya rasu. To gaya mani yadda za a yi har ya zama malami, kuma har ya je aikin hajji, har sun haɗu da Shehu Ibrahim, har an kai shi an ce wannan shine Sheikh wane, har sun yi hotuna tare yana ɗan shekara 6. Ka je ka buga wannan lissafin. Kuma irin wannan abun ne wai in kai magana sai a ce kaka aiki da hankali. Yanzu nan ma ca za a yi kan yin aiki da hankali. Nan ma ca za sai ai ba za a aiki da hankali ba, kawai in yi shiru ni in yadda dole. To su da haka suka kafa aƙida su kawai, da su zanna su shirya ƙarya su kantara ta kawai, da haka suka gina aƙida su, su yi maka sharri idan baka aƙida su, sannan kuma su ƙirƙiro magana wadda ba a yi ba. Yanzu ji yadda ya ɗauko tarihin nan, wai shi da Shehu Ibrahim Inyas a Makka sun yi hotuna, sun yi kaza, kuma lokacin sadda Shehu Ibrahim ya rasu shi ɗin shekara shi 6 a duniya. Ya za a abin nan ya yi?
Gaiwa.
A shekara 6 ne ya zama babban malami, har ya je aikin haji, har aka zo aka sanar da shi, suka je suka yi hotuna, aka ce mai Sheikh Haruna Gombe kenan, kaza kaza kaza. Sardaunan Maula. To ina tabbatar maku matattunsu da rayunsu kaf, in ka sa calculator ka saurari abubuwan da suke faɗi gabaki ɗaya za ka rusa su ne.